Nan manzan Allah kula da ruhinta, ta taho ta amsa kiranka, kai ta baiwa fansar ranta. Ga muhibbanan manzan Allah kula da ruhinta, ta taho ta amsa kiranka, kai ta baiwa fansar ranta. Kadiran wammari da rayayye mai raya komai, la ya mutu wanzaje, kai kai kas kai ka yau sammai, kai kake tsara komai mai iko kan dukka komai, babu mai canza ma dukka shirin ka sarkin karimai. Gani duke gaban ka makaki na biyan bukatata. Ga muhibbanan manzan Allah kula da ruhinta, ta taho ta amsa kiranka, kai ta baiwa fansar ranta. Kai salati ga hasken nan da ka yi komai cikinsa, mai kata fara matsayi komai yana ma ƙasansa. Ahali da sahabbai samun su sun cinye gasa, a fagen so da ƙaunar annabi walli yayi ba su wasa. Auliya o hanyar ku da tsarki tuntuni na fahimta. Ta'aziyya na shiryo zan zana rabu da famun kan rashin da aka yi mana, ya Allah na ni iya mun. Mai nufi na akan komai in zan hikima da ɗamun. Dan Rasulillahi macecinmu rabbana amin. Duk abin da na roƙa ni ka isar mun mafi gata. Ga muhibbanan manzan Allah kula da ruhinta, ta taho ta amsa kiranka, kai ta bai fansar ranta. Eh, kulli nafsin za'iqatul mautu, dukkanin mai rai. Dole ne tilas sharaɗin Allah wanda ya yi tsirrai. Gashi yau ka kirawo baiwarka muhibba mai sirrai. Ya guda tamkar da dubu wallahi ta fi jarirai. A guri na ta ɗarbatan dukkanin mai fahimta. Kula da ruhinta, ta amsa kiranka. Eh, shaƙuwata da ni da ita wallahi ba 'yar kaɗan ba. In ina tuno sabona da ita muhibba 'yar baba, sai na ji ni tamkar na mauce dare ba zan kai ba. In na hango ta a idan zuci tana yaban baba, sai kawai in fashe da kuka ɗa haye mata gata. Ga muhibbanan manzan Allah kula.